Abu na huɗu a personal development shine wipe away your hindrances. Hindrance ya samo asali ne da kalmar hinder, wato preventing. Hindrances kuma su ne abubuwan da suka yi preventing ɗinka game da cimma wani burinka. Misali, an sha bamu labari lokacin muna yara akan cewa kare zai iya zuwa Maka, amma shiriritarsa ba ta bari ya je ba, saboda ko ya kusan zuwa garin, idan ya ji ƙanshin wani abu zai iya koma baya, zai tracing wannan inda ya ji ƙanshin nan. So shi yasa yana da wannan shiriritar. Sai da muka girma, sai muka fahimci cewa wannan abin da ake nufi fa shine mutum zai iya kaiwa manya-manyan matakai a rayuwa, amma problem ɗin shine wasu abubuwa da suke daƙile shi game da wasu abubuwa da yake bi, misali shiririta ne, shirme da makamantansu. Saboda haka a personal development shine abu na huɗu, wipe away your hindrances. Duk wani abin da zai preventing ɗinka game da cikar burinka, to ka daƙile shi. Kallo ne misali, shirme ne, ƙwallon ball ne, wani ne, duk wani abin da ka sani da wanda yakan iya daƙile ka game da cikar burinka misali, to ka watsa da shi a gefe, ka yi haƙuri, ka yi sacrificing ɗinsa.